أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da saduwa a wannan shiri mai taken Goron Juma'a, wanda yake zuwa wa ‘yan uwa duk ranar Juma'a a ƙarƙashin Munazzamatu Ihya'id Da'awatil Muhammadiyya. A satin da ya gabata, Allah cikin rahamarsa da ƙaddarawarsa, mun fara wannan shiri mai suna Al'anwarul Muhammadiyya. A yau cikin ikon Allah za mu ɗora bayani kan abin da muka tsaya. Ga waɗanda suke bibiyan mu, mun yi bayani dangane da hasken manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da kasancewarsa kyauta mafi girma da Allah ya taɓa yi wa bayin Allah. Akan wannan gaɓa, a Sayyidi Abul Abbas Al-Mursi yana wata magana, yana cewa: Al'anbiya'u alaihimus salam li umamihim atiyatun, wa Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama li ummatihi hadiyya. Fal atiyatu lil muhtajin wal hadiyatu lil mahbubin. Abinda Sayyidi Abul Abbas yake cewa shine, wato su annabawan Allah da Allah ya aiko su wajen al'ummominsu gaba ɗaya, ya aiko su ne a matsayin aɗiyya. Aɗiyya wato wani abin da za a ba wa mutum, abin bayarwa. Wa Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama li ummatihi hadiyya. Shi ko Annabi sallallahu alaihi wasallama wata hadiyya ce. Da aɗiyya da hadiyya dukansu suna kama da lafazin kyauta a Larabci, amma sai dai Abul Abbas Al-Mursi ya bambanta maka, yake cewa fal adiyatu lil muhtajin. Ita aɗiyya, kyautar da Larabawa suke kiranta aɗiyya, kyauta ce da ake ba wa mutumin da yana da buƙata ne, bayi da shi ne, ko ba shi da shi kuma ba shi da wani matsayi, shi yasa za a ba shi wato ainihin aɗiyya. Amma shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama sai ya ce maka wal hadiyatu lil mahbubin. Amma ita hadiyya, in ka ji an ce an ba da hadiyya, to kana ba da hadiyya ne ga wanda kake so. Shi yasa za ku ga ko malamanmu sukan ɗora mu akan in babban baƙo ya zo, jika manzo Allah ko wani abu, sai a ce ku kawo hadiyya ka bashi, ba wai dan bayi da shi ba, dan kana son shi, dan ka samu albarkarsa. Annabi sallallahu alaihi wasallama, dan ya ƙarfafa maka ma'anan wannan magana, ya faɗa a cikin ingantaccen hadisi, Annabi sallallahu alaihi wasallama yake cewa: "Innama ana rahmatun muhdatun." Lallai ni ɗin nan wata rahama ce wanda Allah ya ba da kyautarta, ya kawo kyautanta ga bayinsa. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗi wannan a cikin ingantaccen hadisi. To shi sha'anin abin da ya shafi a ce maka hadiya ne da kuma aɗiya, to gwargwadon wanda ya ba da kyauta irin ta hadiya, gwargwadon matsayinsa, gwargwadon girman abin da ya bayar na hadiya ɗin, gwargwadon kuma ƙadarin kyanta da yanda za a duba ta. To idan kuwa har Allah Maɗaukakin Sarki ya nuna mana irin wannan soyayya, ya zamo saboda tsananin son da Allah yake mana nema har ya zaɓe mu, ya aiko mu a cikin al'ummar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, ashe kuwa ya ishe mu mu gane cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama shine hadiyya, shine abu mafi girman daraja da Allah Maɗaukakin Sarki ya ba mu, ya kuma ɓullo da mu a cikin al'ummarsa sallallahu alaihi wasallama. Ya ce wannan yana nuna maka cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama shine abu mafi daraja da Allah ya bayar a doron ƙasa. To abin da ya shafi wato kyan halitta da kuma hasken manzo Allah sallallahu alaihi wasallama wanda Allah ya tsarkake shi, ya tattara shi akan fiskar shi, malamai, ina nufin sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, sun yi wato tserereniya, an samu tafawut, kowa yana ƙoƙari wajen hakaito wato ainihin siffa na irin wannan haske da Allah Maɗaukakin Sarki ya yi a fiskar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Kuma Allah Maɗaukakin Sarki, saboda ƙarin soyayya a gare mu, maimakon ya bar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya aiko shi ma da wato ainihin hasken da ya halicce shi da shi, saboda tausayawa gare mu sai Allah ya turo mana shi da irin hasken fuskar da za mu iya kalla, Sai ya zamo kowanne a cikin sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da suka zauna tare da shi yana kallon wannan hasken ne na Annabi sallallahu alaihi wasallama gwargwadon matsayinsa, gwargwadon tafiyarsa a hadarar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, gwargwadon narkewarsa a hadarar Allah Maɗaukakin sarki. Wannan haske na manzo Allah sallallahu alaihi wasallama shine yanda kaman Sayyiduna Ka'ab bin Zuhairin yake bayani, yake cewa lamma nazartu ila anwarihi sada'at wada'tu min khifati kaffi ala basari khawfan ala basari min husni suratihi falastu anzuruhu illa ala qadri. Yace lokacin da na kalli manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, kallo ba irin na ƙwayan ido ba, kallo na kalli hasken da Allah ya yi masa da rai da zuciya da ruhi. Yace lokacin da na ga wannan irin wannan duba da na yi manzo Allah, hasken sai ya tarwatsu a fiskata, ya ƙyalla. Wada'tu min khifati kaffi ala basari, saboda yanda kwarjinin manzo Allah ya kama ni sai na yi maza sai na ɗora hannuna akan idona, khawfan ala basari min husni suratihi, saboda ina jiwa idona tsoro kada hasken ma fiskar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya makantar da idona. Falastu anzuruhu illa ala qadri, sai zamo bana iya ganin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama sai dai iya gwargwadon ƙadarina, gwargwadon iya matsayina, gwargwadon iya tafiyata a cikin alhadaratul muhammadiyya. To wannan haske shi yasa muka sa wannan shiri da suna al-anwarul muhammadiyya. To wannan haske da kyan fiska na manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, sahabbai da yawa sun yi rigegeniya kamar yadda muka faɗa wajen rawaito shi. Kamar misali in mun ɗauki Sayyidina Amr bin al-As, yana faɗan wata magana yana cewa wallahi law sa'altumuni an wasfihi ma qabiltu an asifahu li'annani ma kuntu aqdiru an um'ina an-nazra fihi haya'an wa rif'atan lahu sallallahu alaihi wa sallam. Sayyidina Amr bin al-As yake cewa da a ce za ku tambaye ni ku ce siffanta mana manzo Allah ya yake, ba zan yadda in siffanta shi ba, domin ni kuntun da na musulunta bana iya ɗaga ido in tsira wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ido in kalli cikin idonsa, bana iyawa saboda tsananin darajarsa da kuma kunyarsa da nake ji, saboda kowa yana kallon manzo Allah ne gwargwadon irin wato haskensa. Kamar in mun ɗauki sahabi mai girman daraja Sayyidina Abu Huraira, yana cewa kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama idza surra ja'alahu Allahu yadhaku fi awjuhina jami'an. Yace manzo Allah sallallahu alaihi wasallama in har yana farin ciki, aka samu wani ɗan al'amari na farin ciki ya zo wa sahabbai ko wani albishir daga wajen Allah Maɗaukakin sarki, manzo Allah ya shiga cikin farin ciki, to sai mu da kanmu gaba ɗaya kallon fuskar shi sai ta sa mu ji mu ma gaba ɗaya muna farin ciki, kuma in yayi dariya har cikin zukatanmu. Yace yake cewa kana sallallahu alaihi wa sallama idza surra tushriqu asariru wajhihi sharif. Yace manzo Allah sallallahu alaihi wasallama idan yana cikin farin ciki sai kaga duka wato fiskarsa ta kowane ɓangare tana haskawa kaman hasken rana. Kaga shi ma yana faɗan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama shi ma a irin nashi ganin. To ba su kaɗai ba, wannan Sayyiduna Ka'ab bin Malik daga cikin sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama ka anna shamsa tajri fi wajhihi sharif. Annabi sallallahu alaihi wasallama yana nan ne kaman kai ka ce ma rana haskenta yana gudana ne a cikin fuskarsa, kaman daga jikin fuskarsa ne ita ma ranan take samun nata hasken da take haskakawa al'umma. Ba waɗannan kaɗai ba, Sayyiduna Abu Nu'aymin ya faɗa kamar yadda ya zo a cikin Dala'ilun Nubuwa, ya rawaito daga gurin Nana Aisha Allah ya ƙara mata yadda, yana cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama, Nana Aisha tana cewa afwan, cewa za ta iya yiwuwa ka ga mutane sun zo sun zauna suna kallon farin wata a sama a daren tsakiya, yayin da ya zama wata ya kai daren tsakiya, mutane su zauna suna kallon farin wata suna yaba irin kyan da Allah ya yi wa farin wata. Waɗannan mutane daga zarar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ɓullo, daga sun gan shi, to sai ka ji sun ce wallahi lahuwa sallallahu alaihi wasallama ahsanu wa ajmalu fi awjuhina wa a'yunina min hadha al-qamar. Sai ka ji sahabbai sun ce wallahi Annabi sallallahu alaihi wasallama ya fi kyau, ya fi kwarjini a idanunmu da kuma fiskokinmu sama da wannan farin wata da muke ganin kyansa a sama.
Daga cikin sahabbai akwai Sayyidatuna Ummu Ma'abadin radiyallahu anha, ɗaya daga cikin sahabbai mata. Wata rana manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya kawo mata ziyara, mijinta baya nan. Da manzo Allah ya zo ya kawo mata ziyara, ya yi mata addu'a a cikin gidanta. Bayan ya tafi, da mijinta ya zo sai take masa albishir, take cewa ai abun farin ciki ya wuce ka, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo gidanmu yau. Da ta tashi sai ta yi wata kalma ta fasaha cikin maganganun Larabawa, sai ta taƙaita dukka abin da take so ta bashi labari a cikin 'yar gajeriyar jimla. Ta ce, inna Rasulallahi sallallahu alaihi wasallama ahsanan nasi min ba'idin wa ahlahum min qaribin. Ta ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallama shine wanda daga nesa ya fi kowane irin abin halitta kyau. In ka hango shi daga nesa, za ga ya fi kowa kyau. Idan kyau kuma na dukka kyau da cikar kyau, shi yasa bata ma ce ajmalu ba, sai ta ce ahsanu. Sannan kuma ta ce wa ahlahum min qaribin. Sannan in ya zo kusa da kai kuma a mu'amala da zance da yanda za a tafiyar da mutane, ya fi kowa iya kyautatawa. Wannan maganganun sahabbai kenan dangane a taƙaice dangane da abin da ya shafi hasken fuskar manzo Allah da yanda kowa yake iya riskan wannan haske na fuskar manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama. Insha Allahu ta'ala a nan za mu dakata a cikin wannan shiri. In Allah ya kai mu sati na gaba, za mu ga ci gaban wannan karatu tare da maratib da fada'ilu da Allah Maɗaukakin sarki yake saukar wa bayi saboda albarkacin hasken fiskar manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama. Inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alaihi wa sallimu tasliman. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifuna wa salamun alal mursalin. Alhamdulillahi rabbil alamin.